Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nasir ya ci gaba da roƙon Nana Safiya da ta furta mashi kalmar tana son shi. Don Allah Safi, ki ce kina son Nasir, ta ɗan harare shi cikin wasa. Idan bana son kashin zan zauna da kai ne? Ya dinga yi mata naci har dai ta daure, sai ta shafa cikinta cikin limshewar ido. Ina son bebin Nasir. Har ga Allah wannan kalma ga Mustapha kaɗai ta santa. Ba komai bane face tsananin biyayya. Abun mamaki, kulawar da Nasir ya dinga bata babu magana, musamman a wannan lokacin da cikinta ya tura kai watanni 5. Dan ma bata da girman ciki, ta yi wani irin kyau, har abin da yawanci yake faɗi a ran shi cewa ina ma a ce ta dawwama a haka, dan ƙibar da ta yi ta yi mata kyau. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a Yau, wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Abin mamaki, wani lokaci tana aikin tsaftace ɗakin shi kamar yadda ya umarce ta, ba don taimashi tone-tone ko kuma bincike ba. Gyaran nata ya kai ta har ga akwatin adana muhimman takardunta. Lamarin ya burge ta. Sa'ar da ta ci karo da takardar yarjejeniyar aure a tsakanin baffanta da Abdulnasir. Rubutun baffa ne ƙwaro-ƙwaro a bisa yarjejeniyar kuɗi mai yawa. Lamarin ya burge ta, duk da hakan sai ta ji cewa baffan ya wuce haka, ya zarta abin da ya fi. Idan dai har sun kasance ɗa na ƙwarai. Ta tuna tun bayan shigowarsu zama na fahimtar juna da ke wanzuwa a tsakaninsu. Ta tsokano batun, amma sai ya nuna da gaskiyarsa wasa yake mata. Banda shirmenki, kin taɓa jin inda aka siya mutum da kuɗi tamkar zamanin cinikayyar bayi? Ya zolaye ta, ta hau ta ɗare a haka, ashe ko ba haka ba ne, da gaske siye ta yi da kuɗi wurin baffansu. Dawowarta kenan daga asibiti domin duba lafiyar bebi. Shi ɗin ne dai ya kai ta, ko da yake baya gajiyawa da jigilar irin wannan. Kamar yadda yake kamantawa a gurin matan shi, haka yake da tsananin tausayawa mace a duk lokacin da take ɗauke da ciki. Ko da yake mai kulawa da macen ne, ko ba yanayin irin haka ba. Suka manta da hakan, lamarin ya zame musu baƙon abu, musamman Samina da haihuwarta ta yi nisa, ko da yake ta ɗan samu matsala da mahaifarta. Abin da ya tilasta ta hana ɗaukar ciki don gudun faruwar matsala. Kishi da hassada ya daɗa mamayarta. Za ta so ta kasance a sama ko da a fagen 'ya'ya ne, balle fa Suhaila da ta yi mata fintinkau tunda ta fara sankato namiji. Bayan ko ita mai son ta mamaye komai ne saboda tsaban mulki. A ganinta ita ya fi cancanta da haihuwar ɗa namiji, balle fa wannan ciki na ɗiyar talakawan da ya tsone mata ido. Hakan tamkar wata kasawa ce a gare su, haɗa jini da irin talauci, mutanen da ba su wuce hadimin mahaifinta ba. Wannan ciki na Safiya ya tsokana idanu da yawa, ba wai na abokanan zamanta ba, har ma da na 'yan uwan mijinta da ma mahaifiyarsa. Babu mamaki idan ba a ƙaunace ta ba, aiko ba za a ƙaunaci ɗan cikinta ba, sai dai bata cika sa wannan a ranta ba. Fatanta dai a koda yaushe Allah ya mata jagora. Ta gefensu ta zo ta wuce, dawowarta kenan daga awo. Ko ta ɗaga kai ta kula da irin takalar da ake mata. Ta shigewarta kawai. Samina ta dube ta cike da ɓacin rai. Wai wannan ɗiyar talakawar har ta kai ta ciki a gidan nan? Ta yi ƙwafa, wallahi ko da tsiya ko da arziki sai mun fitar da shi. Za mu sa kai da ƙafa mu mangare shi. Suhaila ta murmushin da ma iya kiransa da yaƙe. A to yaya Samina, tun farko ke ce kika ɗau lamarin da sauƙi. Kika kasa ɗaukar lamarin da mahimmanci, baki sani ba cewa irin waɗannan yaran ba sa shigowa sai sun shirya sun kimtsa. Jibi fa yadda aka mayar da mu tamkar bola a juji, kuskure kaɗan a taka ta kanmu. Ki lura da kyau da jan ƙafar da take masa, amma haka yake bin ta tamkar raƙumi da akalarsa. Faɗa fa za su yi, amma hankalinsa na gurinta, babu ko kunya a idanunsa. Ko baki lura ba ne yaya Samina? Cikin kaɗa kai ta ce, haka ne Suhaila, ai wannan ba wani sabon abu ba ne. Abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya irin yadda yarinyar ta murje ta goge. Ke ba kya ce daga gidan tuwo da kuka ta fito ba.
Ta ce, "Uhum, ba dole ba irin wannan dukiya da yake narka mata." Abin bai tsaya nan ba har dai ga iyayenta. Babban abin da nake jiye mana, muddin muka sake to yarinyar nan ta haihu za mu kwashi kashin mu a hannu. Don haka za mu sa kai da ƙafar kamar yadda kika ambata, mu hamɓarar da cikin kafin mu hamɓarar da ita. Daga gidan ma baki ɗayansa. Samina ta kaɗa kai cikin nuna goyon bayanta. Da yake sun riga sun gama saninta ta zama jan wuya, ba za ta amsa kiransu ba. Ita kuma Samina babban matsala ta jin kai, ba za ta bar ta ta kai kanta ba har ma Suhaila ta fahimta. Ta ce, bari na je in taƙalo 'yar talakawa. A zuci ta ce, kafin ke ma na juya kanki uwar ɗagawa. Zaman da babu Allah a cikinsa. Suna tare da Grace, Nana na ci gaba da yi mata bayani bisa tambayoyinta ga addinin Islama. A yau kam Grace ta gama gaskatawa gami da tsaida zuciyarta zuwa ga addinin na Islama. Nana ta yi matuƙar taya ta farin ciki, ta ce ta bari mai gidanta ya dawo za su je gurin limamin unguwarsu domin ƙarin bayani da karɓar musulunci. Grace ta kasance cikin farin ciki a wannan rana, har ma ta ji cewa rayuwar Islama za ta sauya mata daga ɗabi'unta zuwa sabon ɗabi'ar uwar gidanta. Lalle kam da ta caɓa, tsabar kyawawan halayyarta ya daɗa rinjayar ta zuwa ga shiga addinin gaskiyar. Ba wai tallata mata shi aka yi ba. Allah ya taimaka, fitar Grace kenan ba da jimawa ba ta kunno kai ɗakin cikin tsabar fitina. Nana ta fahimce ta, sai kawai ta shiru ta kau da kai. Ta maida hankalinta zuwa ga tashar mai yaɗa littafin Allah tare da fassarar shi cikin harshen Turanci da Faransanci. Hakan bai sa ta saurara ba. Ta dube ta da kallon raini. Ta ko'ina so take ta takale ta. Na zo ne in miki barka, in kuma jinjina wa wannan bebi. Tabbas dole a jinjina masa da ya iya zama cikin mahaifar maman shi bayan tarin zidda ciki da ɓari da aka yi na tarin 'yan uwan shi tun gabanin auren mahaifin shi. Ta murmushi, ko da yake irin abin da ya haɗo mamansa da mahaifinsa kenan har aka rufa aka sakaya aka kai ga batun aure. Rashin sani matar shige ba ta daraja. Dalilin kenan da kika kasa daraja a idanun mai gidan. Har ma ake gudun haɗa zuri'a da ke. Don haka ya zama dole a jinjina wannan bebi duk da cewa da 'yan dabaru aka same shi. Ta ƙara yin murmushin. Muna jira ne ya bunƙasa ta yadda ba za a iya yin abortion ɗin shi ba. Daga nan sai mu fallashe mutum mu tona asirinsa. Mari aka sakar mata, ya isa haka mara kunya mara ɗa'a. Duk da cewa ba duka kalamanta ya ji ba face ɗan abin da Allah ya sa ya shiga kunnuwansa a lokacin da ya yi nufin zuwa ɗakin don duba jikinta. Ya ci gaba, Suhaila, ban sani ba cewa baki da mutunci ba. Ɗan ciki na kike wa wannan ƙazafin? Ashe idan da mutunci ɗana ba naki ba ne ba? Yi ajiyar zuciya gami da dubanta. Da ba don kada in ci miki fuska ba. Da ba don cewa mun riga mun zama ɗaya ba. Tunda akwai zuri'a tsakaninmu da na ce miki wani abu. Ya nuno ta da yatsa, to amma wani abun koma menene kin fi kowa sani. Amma abin da na so in ce miki, daga rana irin ta yau, na ji na gaji da halin rashin ɗa'arki, maza ki fice ki bar min gidana. Ya nuno mata ƙafa. Duban shi ta yi cikin tsabar raini, to sai me? Kai har kana jin cewa wani gida gare ka, kana jin cewa kana da gidan da zaka saka Suhaila face gidan da bai wuce a kira shi da gidan yaro ba. Mari ya sakar mata, fice mara ɗa'a. Duban shi te galala, ahab rashin sani. Dubunka sun ƙyasa, Suhaila bata taɓa yin kwantai a duniya ba kuma ba za ta yi ba. To fa, shige da fici daban baki gami da lallashi na ya dawo da Suhaila gidan duk da cewa ba tare da ra'ayin mai gidan ba. Wani abu shine irin tsauraran matakan da sharuɗan da iyayen na Suhaila da ba su kwaɓar 'yarsu bare su ga laifinta suka gindaya. Hajiya ta ce duk ta ji ta gani ta kuma iya. Ɗiyan arziki, ɗiyan albarka, ɗiyan da arziki ya gama mamaya. Mai za a yi da ɗiyan talauci? Kwana ɗaya da dawowarta ta yi nufin zuwa gidan ɗanta domin jan kunne da kashedi ga ɗiyar talakawan da take shirin tarwatsa iyalin 'ya'yanta. Matan arziki ba don komai ba sai don a mamaye mata ɗa da duk abin da ya mallaka. Ta yi nufin gwada rashin adalci sashen Suhaila ta nufa don an fi ɗasawa da ita ko cikin matan arzikin.
Ko da yake ita ma Saminar ana ɗasawa da ita don ta fito daga gidan arziki. Nana na kan sallaya tana lazumi. Saƙon Hajiya ya iso kunnenta. Ta yi mamakin hakan domin ba kasafai Hajiya takan zo masa ba. A nan kam takan ja girmanta. Af, sarauniya ce. Sai dai fa zo gurinsu. Ta saka hijabinta cikin faɗuwar gaba. Kiran dai babu alkhairi don Hajiya ba ta nufinta da alkhairi. Abinda zuciyarta ke nanata mata kenan. Ta kau da wancan, ta ayyana wancan, haka dai ta dinga, daga ƙarshe ta ci gaba da yin fata na gari a zuciyarta. Ta riske ta a tsakar falon, Suhaila zaune a hakimce kan babbar kujera. Ko da ma Hajiya akwai yalwar jiki. Gefen ta Samina ce zaune a kan kujera cikin yanayin girmamawa. Hajiya ɗayan ɓarin kuma gimbiyar ce ita ma akan kujera. Sai dai yanayin zamansu da bambanci. Ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ɗora, sai faman karkaɗa su take. Da Hajiyan ma ta lura kallon biyu uku take wa kowa a wajen. Nana na zuwa ta zube a ƙasa cikin girmamawa ta shiga gaida surukarta. Ina Hajiya ma ta sani, sai kawai ta fara daga abin da ya kawo ta. Ba komai ne ya kawo ni gidanku ba sai dan in ja kunnenki in kuma yi maki kashedi wanda zai zame na ƙarshe. Kuma ta dube ta, ai ina jin a iya zamanki cikin gidan nan kin ɗan tsakuri tarin rashin yabawar da muke nuna wa aurenki cikin zuri'armu. Zuri'ar arziki da karamci, don haka ki shiga taitayinki ki bar tsugudidi tsakanin matan arziki da mai gidansu. Sautin ta ya ƙaru, burin ku ba zai taɓa kaiwa ga ci ba. Ke da matalautan iyayenki waɗanda yunwa da fatara ya karsu. Kai ai ba wannan ne ya fi min ciwo ba face haɗa iri da zuri'ar da babu nagarta a cikinta. Ta sassauta harshe, muna da labarin matsalar da ke tsakanin mahaifiyarki da 'yan uwanta. Kowa ya kwana da sanin tataɓurzar da ke tsakanin, har ma an san cewa rufa-rufa aka yi wa mahaifin da ake ikirari na mahaifiyarki ne. Bayan ko Halima ba ta da uba, kuma ba ta da tartibin mahaifi. A'a Hajiya ta faɗi cikin yanayin kuka a lokacin da ta miƙe, ta ci gaba gami da zunɗanta. Yo ai idan duk wannan matsalar ce da sauƙi. A nan ma ta sassauta harshe, waye bai san cewa ciwon nan na zamani na X ya kashe mahaifinki ba sanadiyar bin ko kuma ɓata 'ya'yan mutane da yake. Amma aka yi rufa-rufa aka ce wai ciwon ƙoda ne. Bayan ko kowa ya kwana da sanin tsantsagwaron fasiki ne mai lalata yaran jama'a ta hanya mafi muni da Allah ya haramta. Kawai bata sani ba, sai dai kawai ta ji hannunta ita ma ya kai kan Hajiyar, ta ji ɗas a luhu-luhun kumatun Hajiyar. A kuma daidai lokacin ne tun kan ta gama dira hannunta ta ji saukar yatsun hannu a kumatunta, kwatankwacin irin yadda ta yi wa Hajiyar. Banda karkarwa da tsima babu abin da yake. Idanunta ya kaɗa ya fita daga kamanninsa. Nuni kawai yake mata da yatsa, ya kasa cewa uffan, sai karkarwa yake. Shi mai tsananin biyayya ne, mahaifiyarsa aka yi wa haka. Ya durƙushe a gabanta gami da dafa gwiwoyinsa. Kau da kai tai cikin yanayin tsananin damuwa. A rana irin ta ina mai baƙin ciki da haihuwarka Abdul, yarinyar da bata kai ko ɗiyar ciki na ba ta yi min wannan ƙasƙancin. Tun farko abin da na guje maka kenan, auren ɗiyar da babu arziki a tare da su. Ina suka iya samun tarbiyyar kirki? Na gode Nasiru, tashi, ni kam na shafe ka daga cikin 'ya'yana. Hakika ina kaico da fitarka daga tsatsona. A'a Hajiya, ya faɗi gami da kaɗa kai. A'a, a'a da me? Haka ne mana, da yake bai ɗau matakin da take fatan ya ɗauka ba. Mata ta fi mahaifiyarka, ni da kai haihata haihata Nasiru. Lamarin ya tarwatsa ƙwanyar kansa, duk inda Safi take a wajensa bata kai ga Hajiyarsa ba. Kai, bata ko kama ƙafarta ba. Miƙewa ya gami da dubanta cikin nuna tsabar tsanarta. Safi, fice ki bar min gida, daga rana irin ta yau na sahale maki. Ki je, na sake ki, na sake ki, ya maimaita har sau biyu. Saki biyu ya tabbata a kanta. Daga irin yadda ta ganta ta san ba lafiya. Ƙirjin Gwaggo ya shiga dukan uku uku, sai dai tun kafin ta furta wani abu Nana ta zube a gwiwoyinta tana kuka. Gwaggo ta daɗa shiga damuwa, me ya faru Nana, me ya faru? Ina Nasirin yake? Nana ba amsa sai kuka. Gwaggo ta saka salati, oni Habiba, mai ya faru ne haka? Kukan Nana ya daɗa tsananta. Ta fuskanci lamarin ba mai sauƙi ba ne ba, don haka sai ta bar maganar bincike ta koma ga lallashi. Musamman tunawa da halin da take ciki na juna biyu. Har gefen magriba Nana bata furta komai ba. Gwaggo ta ƙoƙarin haɗo mata ruwan wanka domin Samun kuzarin jikinta. Gefen magariba ne baffansu ya dawo ya riski Nana cikin wannan yanayi, ya damu ainin. Marainiyar Allah dole ya sa ido a kanta, kada a kai ga zaluntar ta bayan ko shi wakili ne a gare ta. Karan farko ya zaunar da Nana yana ra'ayin jin tsakaninta da mijinta, musamman a wannan lokaci da komai ya jagule. Cikin sigar kuka ta ce, "Baffa, duniyan nan wani laifi ne muka yi wa bayan Allah nan ake kyamatar mu haka? Ƙasƙanci da wulaƙanci babu irin wadda ban gani ba a zamana na gidan bawan Allah nan. Saboda kawai mu bamu da shi Baffa, a yau ɗin nan an waye gari Baffa da yi wa mahaifana da suke makwancinsu ƙazafi mafi muni. Baffa, na haƙura da auren nan, biyayya ce ta kai ni zama cikinsa don in kyautata maka Baffa. Amma babu wani alfanu da na tsinci kaina a cikin auren nan. Hajiyar Nasir da kanta take wa mahaifina ƙazafi Baffa." Ta ƙarashe magana cikin sigar kuka, lamarin ya zame musu a jagule, sun kasa fahimtar makamar zancen domin ta ƙi ta buɗe yadda za a fahimta. Har abada ina ita ina iya furta wannan kalma ta tozarci ga mahaifinta. Idan da ma zallar lu'ulu'u diamond aka yi Nasir, idan shi ne autan maza a duniya. Aurena da shi ya ƙare, auren da babu komai face izgili da ƙasƙanci a gare ta. Lamarin da ban mamaki, sha'anin ya tsaya wa Malam Amadu a ƙahon zuci. Duk inda ya kai ga son su gana ya ji gaskiyar magana, idan mai gyaruwa ce a gyara ta koma ɗakinta, domin shi ne cikan mutuncin mace. A maimakon haka, sauyin wurin aiki ya samu daga ofishin shugabansa zuwa ofishin akawuntan. Lamarin ya daɗa dagulewa a lokacin da aka haɗa komatsanta komai da komai da Nasir ya mallaka mata, ya haɗa da furnitures ɗin kayan ɗaki, duk Hajiya ta umarci a tarkata mata. Kasancewar duk wanda ya raɓe su sai dai ya raɓi arziki ba dai ya raɓi tsiya ba, ta cewar Hajiya. Wannan abu ya yi wa Malam Ahmadu ciwo, mai yayi zafi ne shi ba wuta ba Nasiru. Abin da yake tunawa a ransa shine ya tabbata tsakanin Abdul Nasir da Nana Safiya kamar yadda ya rattafa bisa umarnin Hajiya. Malam Ahmadu ya rasa sukunin zuciyar shi, lamarin ya gama tikewa inda baya tsammani. Shugaban shi ya masa bazata, ya bashi matuƙar mamaki. Ga Nana Safiya hakan ya fiye mata alkhairi. Gwaggo kam cikin tsananin ɓacin rai ake har ma da umarta a mayar musu da komatsansu tun farko, mutunci yasa aka basu ba kuɗi ba. Baffan ne ya hana. Ɗaukan mataki cikin fushi kuskure ne ya babba. Habiba, ai dukkanmu sai mu taru mu zama ɗaya, idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Kamar babu nasara a mayar da yaƙi ranar gaba. Mai haƙuri akwai Allah. Ba komai yi wa Gwaggo ciwo ba face tsabar rashin kirki da rashin ganin ƙimar bil'adama da abokiyar zaman mahaifiyar Nasir ta zo har gida ta musu. Duk a ƙoƙarin su na datsa tsakaninsu. Nana ta yi haƙuri ta fawwala wa Allah, daman a cikin falalarsa take. Zama kam da Abdul Nasir ko bai yanke ba ita ta yanke shi. Lamarin babu kima a cikinsa baki ɗaya, Hajiya ta gama zube mata. Zahirin gaskiya ba za ta tuna mahalukin da ya taɓa cin zarafinta ainin irin haka ba. Komai za a iya tsayawa a kanta amma fa banda mahaifinta. Lamarin kam da su sa sosai a zuciya yake, musamman a duk lokacin da ta tsinkayo miyagun kalaman surukarta ga mahaifanta. I, mahaifa sun fi mahaifa ne da zai ɗauki wannan hukuncin a kaina? Mari, ko da yake su fa nashi masu abin hannu ne, don haka matsayin ba zai zo ɗaya ba kamar yadda suka ɗauka. Aisha ta shiga damuwa, haka nan Khadija ita ma. Ita ko Nana ko a jikinta matsalolin cikinta ne kaɗai suka addabe ta. Ko da Mustapha ya zo hutun ƙarshen mako, Gwaggo ta sanar da shi Allah ya kyauta, abin da kawai ya iya faɗi kenan daga bakinsa. Daga nan ma ya wuce Katsina, ya ce daman ya zo ne kawai ya gansu. Gwaggo ta nuna mamakinta na rashin zamansa, duk da cewa ta lura ya fice ne cikin rashin sukuni. Babu mamakin haka domin Mustapha ko kaɗan baya ƙaunar mutuwar aure. Shi kam Muhammad faɗa ya saka bambami sosai ya dinga yi. Wannan ai halin rashin kirki ne. Ka saki mace da tsohon ciki, babu tausayi a cikin lamarin nan. Ba shi da sani da addini ne? Me yasa ba zai yi haƙuri ya yi adalci ba? Ya yanke wannan hukuncin. Idan da hali dai a gyara. Gwaggo ta ce, "To Muhammad, ya za mu yi ne? Tunda shi namiji ya nuna gajiyawarsa da auren nan, dan meye mu ba za mu haƙura ba?" Nana na jin su bata ce komai ba. Da Nazifi da Nafi'u ba a bar su a baya ba wajen nuna alhinin abin da ya sami 'yar uwarsu. Shi kan Alkasim ya yi girman da zai wa mace faɗa a lokacin da ya zo hutu daga NDA.
Haba yaya Safiya, gaskiya ban ji daɗi ba, ke da zaki zama tamkar madubi ga rayuwar 'yan uwanki. Rayuwar nawa take ne? Eh na ya Safiya. Nana dai ta shiru tana duban Alƙasim. Yaron da ta goya shi a baya, wai shine zai fita hango mata abin da ya kamace ta. Sai kawai ta tsaki ta ja kunnen shi, "Alƙasim, ka bar ni in ji da abin da ya ishe ni. Kada ka ƙara zuwar min da wannan maganar." Ita kanta Aisha ta karkata ga Alƙasim, ya aka yi yayarsu ta gaza haƙuri ne? Bayan ko ta san halinta, Nasir ɗinta dai mai da yake wata matsalar ta fi gaban ka tonawa yaro. Sai ta shiru ta kasa idawa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'atu Kabir Kaki fatan alkhairi.